أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka yi mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan lokacin shine, idan ya zamanto cewa kana cikin damuwa ko kana cikin kunci, dan Allah ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan aikin. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala za ka yi farin ciki. In dai harkar kasuwancinka ne baka gane masa, kuma ko ta damuwa ce na aure, na neman mijin aure ko na neman matan aure, kowace irin damuwa ko wani kuncin da kake ciki, dan Allah ka yi ƙoƙari ka yi aikata wannan sirrin. In Allah ya so yadda, albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za ka fita daga cikin wannan kuncin kuma saka yi farin ciki bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan sirrin ana iya yin wannan aikin a bayan sallar isha ko a tsakar dare. Idan ka ga ba za ka iya yi a tsakar dare ba, ka yi shi a bayan sallar isha. Kuma in za ka iya yin shi a tsakar dare, shi ma yana da kyau ka yi shi a tsakar dare ko ka yi shi bayan sallar asuba. A wani lokuta uku na ake yin wannan aikin. Na farko dai, bayan in kai miftahul amal, wato istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100, sai ka karanta wato suratul Fatiha. Suratul Fatiha, wato bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, zaka karanta zuwa ƙarshe kafa 75, wato 75, kafa 75 zaka karanta. Bayan haka sai ka karanta kul huwallahu ahad, bismillahir rahmanir rahim, kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Zaka karanta kafa 101, 101, kafa 101. Sannan sai ka karanta wannan aya, laysa laha min dunillahi kashifa, laysa laha min dunillahi kashifa. Zaka karanta kafa 313. Sannan sai ka karanta sunan Allah mai girma, ya hayyu ya qayyumu, ya hayyu ya qayyumu. Shi ma wannan sunan Allah mai girma saka karanta kafa 313. Sannan sai ka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina, saka karanta kafa 41. Sannan sai ka yi asalati ga annabi 313. Sai ka daga hannu, sai ka roka Allah, ka yi tawassuli da annabi, sai ka roka Allah. Wannan in dai damuwa ce na harkar kasuwanci, sai ka gaya wa Allah, insha Allah Allah sai ya yi maka. Kuma in dai bashi kake so ka biya, ka gaya wa Allah, in Allah ya so yadda sai Allah sai kawo maka yadda zaka biya. Kuma in dai wato in dai aure kake nema, kina neman mijin aure, ka shiga da damuwarka wajen Allah, insha Allah Allah zai yaye maka wannan damuwar. Duk abin da kake so ka gaya wa Allah. Kuma in dai kunci ne kake ciki, ka rasa yadda zaka yi a wannan rayuwar, ka gaya wa Allah. Allah shi kaɗai ne wanda yake yaye wa mutum damuwarsa. Allah uban ya samu dace. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Jama'a, da Allah a riƙe wannan addu'an, a riƙe shi da muhimmanci. Kuma insha Allahu idan ka riƙe wannan addu'ar, na tabbatar sai ka yi mana addu'a.
Za ka gode wa Allah, kuma na tabbatar da kai mana addu'a. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'ummar Nabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.